الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana akan ɗai daga cikin wasu ɗabi'u waɗanda bai kamata a samu ga mumini ba. Ɗabi'u ne masu muni, wanda wannan ɗabi'a takan iya kai zuwa ga kafirci da sauran abubuwa waɗanda suke da musiba ga mutum. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutum daga rashi, ma'ana babu shi. Allah ya yi mutum bayan babu shi, babu shi ba wata alama tashi. Kamar yadda Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salamu daga ƙasa, ya halicci ‘ya'yan shi daga maniyyi, bayan halittar matar shi daga gare shi. Saboda haka ɗan Adam gaba ɗaya an halicce shi ne daga rashi, babu shi. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mutum an yi lokacin da ba wani abu ne ma wanda ake ambato ba, babu shi. Sai Allah ya sanya mutum wato abin bambantawa daga sauran halittun Allah. Allah ya bambanta mutum daga kowace halitta daga cikin halittun shi. Mutum ya bambanta da sauran halittun Allah baki ɗaya. Da mi ne Allah ya bambanta mutum daga sauran halitta? Shine da kyakkyawar sura, da kyawun tarkibi yadda aka haɗa mutum, an hau da shi haudawa mai kyau. Babu wata halitta mai kyau kamar ɗan adam. Ka dubi suran mutum, in kana so ka dubi surar sauran dabbobi ka gani, za ka gane mutum shine mafi kyawun halitta. Kuma Allah ya tsaga mishi gabbai. Da Allah ya yi mai kyakkyawar halitta bai bar shi haka ba, sai ya tsaga mishi gabbai waɗanda yaka ji da su. Sai Allah ya mai kunne, yana ji da wannan kunnen, ya ji alkhairi, ya ji sharri, ya ji abin da ka amfanin shi, ya ji abin da ka cuta mishi. Sannan kuma ya sanya mishi gabbai waɗanda yaka gani da su, su ne ido, ya caga mai idanu. Kuma ya caga mai wasu gabbai da yaka magana da su, ya ba shi baki da harshe da komi wanda yake magana da shi. A cikin waɗannan gaɓɓan akwai amfanoni masu yawa. Bayan ji da kunne da magana da baki da gani da ido, akwai wasu amfanoni ga waɗannan gaɓɓan, wasu amfanoni na musamman na daban, waɗanda Allah ya yi falala da su ga ɗan Adam. Allah ya yi mishi wata ni'ima ta waɗannan gaɓɓan wadda take bantu da shi, wadda babu ta ga sauran halittun Allah. Allah ya ambata ya ce, haƙiƙa mun karrama bani Adama. Allah da kai ne ya ce mun karrama ɗan Adam. Allah ya karrama mutum, sai dai mutum shi wulaƙantar da kai ne, amma Allah ya karrama shi. Kuma wanda Allah ya girmama shi ke girmama. Man yuhinillahu fama lahu min mukrim. In Allah ya wulaƙantar da mutum ba wanda ya isa ya karrama shi, to Allah ya karrama bani Adam. Allah ya ce, mun ɗauki ɗan Adam a cikin sarari. Ɗan Adam yana bisa gaban ƙasa kuma an ka ba shi abin da zai hau ya yi tafiya. Maimakon ya yi tafiya ga ƙasa yadda sauran halittu ka tafiya ga ƙasa, shi sai ya hau abin hawa. A cikin gulbi ma haka, ya hau abin hawa bisa ga tudu, ya hau abin hawa bisa cikin gulbi. Kuma muka azarta su abubuwa masu daɗi.
Muka fihita su bisa ga zayyawa daga cikin bayi da muka halitta fihitawa. Ibn Kasir da ya zo wajen tafsirin wannan aya, Allah ya mishi rahama, ya ce Allah yana ba da labari ne wato daga ɗaukakawar da ya yi ma bani Adam, da karamtawar da ya yi mishi a cikin halittar da ya yi musu, halitta mai kyau, bisa ga kama mai kyau, bisa ga kammala. Allah ya halicce su bisa ga mahi kamala, kamar cewar da Allah ya yi, haƙiƙa mun halicci mutum cikin mafi kyawun daidaitarwa, muka miƙe mutum zakkyau, yana tahiya tsaye daidai, tsaye daidai yake tafiya akan ƙafafuwan shi guda biyu. Kaga wannan ba ƙaramin ni'ima bace. Duk wanda zai ji daɗin tafiya ba kamar wanda ka tafiya bisa ga ƙafa biyu, yana tafiya bisa ga ƙafafu ne guda biyu. Sannan wajen cin abincin shi yana ci da hannun shi, sai ya ɗauko abinci da hannun shi ya zaɓi abin da ya kaso ya aji wanda bai so ya ɗauko ya ci da hannun shi. Amma ka ji sauran dabbobi, wata dabba tana taya bisa ga ƙafafu guda huɗu, dudduke, ba tsaye ba, duke da ƙafafu huɗu. Mafi yawan dabbobi haka ne, da na gida da na daji, duk mafi yawansu da ƙafafu huɗu suke tafiya da duke. Kai har ma akwai wata halitta wadda take tahiya bisa ga ciki, kamar irin maciji, kun ga da cikin shi yake ja. Sannan ɗan adam, sauran halittu suna ci ne da bakinsu, sai dai tabba ta zo ta dona bakinta ta sha ruwa, ta sa bakinta ta kama abinci ta ci, ba ta da hannun da za ta zaɓo abin da ta kaso ta ci, sai dai ta sa bakinta. Kai ko aka baka hannu ka ɗauko abin da kaka so ka ci, wanda ba ka so ka kai ga bakinka ka fitar da shi. Allah ya sanya ma mutum ji da gani, kuma Allah ya ba shi zuciya wadda ya ka fahimta abubuwa da ita. Wannan duka yana amfani, yana iya bambantawa tsakanin abubuwa wasu wani abubuwa da wasu. Kaga da wannan jin, da wannan ganin, da wannan hankali da aka sanya maka, zuciya da anka baka mai fahimta, da iya ta kake iya bambanta wannan da wannan. Kana iya bambanta Zaidun da Amru, kana iya bambanta fari da baƙi, kana iya bambanta mai cuta da mara cuta, saboda ga idonka, ga jinka, ga zuciyarka, ga tunaninka. Ita kake da su kaka iya bambanta abubuwa. Ka san wanda an mai cuta, ka san wanda ba mai cuta ba, ka san wanda adda amfani, ka san wanda bai da amfani. Da wannan ne kaka iya gane amfanin abubuwa da hikimarsu da kuma irin cutar da gare su. Kaga ga harshenka kamin ka ci, kamin ka haɗa abu, ka gane wanda ka cuta maka ne, ko da ka ɗauko da hannunka baka gane ba, idonka bai gane ba, hannunka bai gane ba, to in ka kai ga bakinka za ka gane cuta ce kamin ka haɗe. Wannan duka hikima ce ta Allah a al'amura na addini da na duniya. Allah ce mun ɗauke su a cikin sarari da kuma cikin ruwa. Duk Allah yana ba da labarin wannan kamar da Ibn Kasir ya faɗa. Mun ɗauki mutane cikin sarari da cikin ruwa. A cikin sarari Allah yana ɗaukan mutane akan dabbobi. Daga cikin dabbobi akwai dabbobin ni'ima kamar irin su raƙumma, wasu suna hawan shanu. Sannan akwai dabbobin da ba su ba irin su dawaki da ainihin alfadari da jakai, duka suna hawansu a cikin sarari bisa ga tudu.
Haka a cikin ruwa, Allah ya ba su jiragen ruwa, Allah na ɗaukan mutane cikin jiragen ruwa, manya-manyan jirage kamar gari da kuma ƙananan jirage. Gwargwadon buƙatar su, gwargwadon girman ruwan, gwargwadon lalurarsu. Ga ƙananan jirage kwale-kwale, ga manya-manyan jirage da ke kwashe gari gaba ɗaya. Mun azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Allah ya azurtar da ɗan adam abu mai daɗi. Babu mai cin abu mai daɗi kamar ɗan adam. Kama abubuwan da ake shibkawa da ‘ya'yan itatuwa, ɗan adam ya ci shinkafa, ɗan adam ya ci gero, ɗan adam ya ci masara, ɗan adam ya ci alkama, ɗan adam ya ci wake, ɗan adam ya ci mi. Duka abubuwa ne masu daɗi Allah azurta su. Sannan ga 'ya'yan itace, ɗan adam ya sha, ya ci ayaba, ya sha mangoro, ya sha lemu, ya sami ga abubuwan shanan na 'ya'yan itace. Da namomi iri-iri, namomin tsuntsaye, namomin kiyahu, na ruwa da na waje, duka ga sunan. Da nonunuka, madara ga ta nan kala-kala. Duk wannan arziki ne wanda Allah ya ba ɗan adam. Sauran nau'o'in abubuwan ci waɗanda ake sha a ji daɗi duka ga sunan. Da abubuwan shawa masu daɗi, da abubuwan da ake gani masu kyau waɗanda ke ƙawata ga ido in ka duba su ƙawata ga zuciyarka ka ji daɗi, duk ga sunan Allah ya ƙawatar da ya ba mutum na jin daɗi. Abubuwan gani masu kyau, da tufahi na sanyawa masu kyau na kwalliya, duka ga sunan Allah ya azurta ɗan adam. Ya sa tufahi masu kyau irin waɗanda ya kaso, waɗanda Allah bai hana a sa ba, annabi bai hana a sa ba. Duk komi kwalliyar tufahi in dai ba tuhan alhariri ba ne, ba azurfa ba, ba wani mai kalar da an ka hana sawa ga maza ba. To duka kowane tufahi komi kyau ne ya halitta kai kwalliya da shi, muddin dai baka hurci wuri ka hurci matsayinka ba. Don shi ko yana da kyau ka tsaya ga irin matsayinka. Nau'o'i daban-daban masu bambanta da juna, da kalar tufahi da komi da kamanninsu. Muddin ba waɗanda an ka keɓe ga wasu mutane na ba, wanda an hana namiji ya sanya tufahi waɗanda aka keɓe ma mata, ko mata su sanya tufahi da aka keɓe ma maza, komi kyawun tufahi in na mata ne bai halitta ka sanya, haka kuma in na maza ne bai halitta mace ta sanya. Bayan Allah, tare da waɗannan ni'imomin na Allah, waɗanda ba su ƙyarguwa ba su lissafuwa, waɗanda ya yi ma bani Adam, amma kuma kas ran ɗan Adam ba ta gushewa tana sa ran ta ga abin da ya fi haƙƙinta. Duk waɗanga abubuwa da an ka ba ɗan Adam ba su gamsar da shi ba, sai ya ɗauki rai na yasa ga abin da yake sama ga haƙƙin shi. Kullum ɗan Adam kallon ya kai ni'imar da an ka yi ma wani, a sha. Allah ya yi maka taka ni'ima, ka tsaya ga ni'imar ka, ka gode ma Allah akan ta. To kallon abin da an ka yi ma wani na ni'ima, akwai inda yake da kyau. Idan mutum ya kasance yana ƙoƙari ne ga neman guzuri na aikin lahira, to yana da kyau ya kalli ni'imar da an ka yi ma wani ya guranci irinta. In an ba wani ilimi, ya zan ilimin nan kamar da annabi ce ba hasada face ga abubuwa guda biyu. To in aka baka wani ilimi, ka kalli ilimin da aka bawa ne, ka kalli irin ƙoƙarin karantarwar da ya kai, ka kalli irin fatawar da ya kai ma mutane, ka kalli irin ƙoƙarin da ya kai na aza mutane akan gaskiya. To ya halitta gare ka kai gurin samun irin wannan ni'imar da aka bashi, ka sa ranka kai guri ci samunta kuma ka yi aiki don samunta. Wannan abu ne mai kyau. Ko baka kai ga wannan ba, Allah zai baka lada ta wannan gurin da kai. Da wanda Allah ya ma ni'ima ta dukiya, Wannan dukiyar kuma Allah ya sanya shi yana sarrafar da ita ga amfanin mutane, yana aikata ayyukan addini da dukiyar nan. Wannan ya halitta gare ka kai gurin Allah ya baka dukiya kai irin yadda ya kai. Kamar irin wannan bawan Allah wanda Allah ya ni'imta shi da dukiya ba don ya yi kowa dukiya ba. Yuridu rijalu madaja afarin wala yasna'una kama yasna'u wa laysa bi abdalihim fil gina walakin ma'rufahu awsa'u. Mutane in sun kaga Ja'far yana aikin alkhairi sai su yi gurin kai ga matsayi ne, amma kuma ba su iya yin wanda ya kai. Kuma ba dan ba su da ba, walaysa bi abdalihim fil gina, ba wai wadata haihi su ba, walakin ma'rufahu awsa'u, son alkhairi ya hisu. Don haka aikata alkhairi ba daga yawan dukiya yake ba, daga zuciya abin yake. To ya halitta gare ka kai guri na samun irin wannan wadatar da Allah ya bashi, ya baka ikon yin irin ayyukan na alkhairi da yake duke shi, da barin ainihin abubuwa masu muni, ka yi gurin zama haka nan. Kai yin gaggawa zuwa ga aikata alkhairi yana daga cikin abin da mai shari'a ya kwadaitar akai. Allah ya kwadaitar akan haka, kuma ya kwadaitar akan haka, ya bayyanar da haka, wacewa kuma wannan aikin annabawa ne da salihan mutane na kirki, kamar da Allah ya ce innahum yusari'una fil khairat wa yad'una ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Kaga an kwadaitar ga yin haka nan, kai gaggawa ga aikin alkhairi. In kaga wani yana aikin alkhairi, kai gaggawa kai ma kai. Abinda ga Allah na bashi yana da abin da zai baka. Alkhairin Allah, abin wurin Allah shi ba karewa ke yi ba. Saboda haka yadda kaga wani yana yi, to kai ƙoƙari kai bakin naka ƙoƙari kai ma kai, ka tattaka kai ma. Abin sai an ba zuciya haƙuri, sai an daure. Bayan Allah, ya kamata ga mumini yayi hattara daga hanyoyin shedan da rikitarwar shedan. Duk inda shedan zai hito shi yayi ƙoƙari ya daɗe wannan hanya. Bayan Allah, shedan yana da hanyoyi mashigayye ga ɗan adam masu yawa. Daga cikin hanyoyin shedan ga ɗan adam waɗanda in ya samu wannan, ya kabbi wannan hanya, to ya samu nasara a kanka. Akwai abin da nake magana a kan shi, shine wata hanya ce wadda ya samu dama ya farauci zayyawa daga cikin mutane da ita. Wannan hanyar ita ce hasada. Hasada babban bala'i ce hasada. Wanda Allah ya kare daga hasada yayi arziki. Hasada babban bala'i ce, babban musiba ce, babban ciyo ne wanda bai warkewa sai Allah ya warkar da kai. Hasada mugun ciyo ne. Wannan hasada wani irin aibi ne wadda take hura hushi cikin zukata, kuma tana gadar da ƙiyayya, tana sa ƙiyayya. Hasada na sa ƙiyayya. Kawai babu wani zalaihin zaune ba wani tsaye, kawai sai kaga kan mutum kawai yana ƙiyayya da kai. Baka kashe mai ba, baka ɓata mai ba, watakila kuma sanin shi baka yi ba, amma kuma shi yana nan yana baƙar ƙiyayya da kai. Akan me? Akan hasada kawai. Tana haifar da gaba kawai aji ba a son mutum. Sannan tana sa hushi cikin zukatan ma'abutanta, hatta gurɓata musu rayuwa. Hasada tana gurɓata maka rayuwa. Kawai ka ji rayuwarka duk ta gurɓata. Me ka sa hasada ta gurɓata rayuwa? Lokacin da masu hasada sun ka gani imomin mai hasada, in ya gani imomin Allah suna bibiya da falala Allah akan wanda ya so daga cikin bayi nai, lokacin nan kawai sai kaga hushi ne yana ta huruwa, hushi ne yana ta huruwa, Yana ta ciccika, yana bacewa, yana baƙin ciki, yana me. Akan wannan hasada za ta iya kai shi zuwa ga har kafirci. Kafirci. Kamar da ya faru ga Iblis, ya yi hasada Annabi Adamu alaihi salamu, hasada ta kai shi da girman kai sai ya koma kafiri. Wa is qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Mi ɗauki Iblis hasada ta sa ya zan kahiri, ya zan mai girman kai, saboda yana ganin yahi annabi Adam. An ce shi ma annabi Adam zai ce a'a, ban halitta ga wanda ka ban sujuda ga wanda ka halitta da laka. Khalaqatahu min tinin wa khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tinin. Da wuta kai yi ne, shi ko da laka kai shi. Shi a fahimta tai da mugun kiyasin shi yana ganin kamar wuta ta hi laka, wanda yake laka kuma ta hi wuta. Sabubban rayuwa a cikin laka, amma sabubban halaka cikin wuta. To wanda an ka halitta da wuta ka cewa yahi wanda an ka halitta da laka, in dai babu kiyasi na ɓanna na ƙarya. Akan wannan ne ya ƙima Annabi Adamu sujuda alaihi salam. Hasada ta sa wa Annabi Adamu sujuda. Hasada. Saboda haka ta gurbatar da rayuwa. Shi yasa Allah ya ce wai ko suna hasadan mutane ne akan abin da Allah ya ba su na falalatai? Allah ya ce haƙiƙa mun ba alayen Ibrahim, mun ba su littahi, mun ba Annabi Ibrahim littahi, mun ba su hikima, mun ba su mulki mai girma. Daga cikin mutanen shi akwai waɗanda suka yi imani da shi, akwai waɗanda sun ka kau da kai sun haka harce mishi. Duk annabawan da suka zo da littafan da aka zabkar bayan Annabi Ibrahim, duk ga alayen Annabi Ibrahim alaihi salam. Wutar jahannama ta isa, ita ce mai hatsuwa. Wani daga cikin salaf ya ce hasada ita a farkon zunubin da an ka fara saba ma Allah da ita a sama. Hasada ita ce farkon abin da aka saba ma Allah da ita a sama. Me yake nuhi da wannan? Cewa hasadar da Iblis ya yi ma Annabi Adamu alaihi salam, kaga wannan shine farkon a saba ma Allah a sama, har aka saukar da su. Sannan ya ce kuma ita farkon saɓon da an kai ma Allah a cikin ƙasa. Hasada ɗaya daga cikin ‘ya'yan Adamu da sun yi ma ɗan uwa ne har ya kai ga kashe shi, akan Allah ya karɓi sadaka shi, shi bai karɓi tashi ba, yayi hasada shi ya kashe shi. Wannan duka sun zo a cikin Alkur'ani. Wannan ya nuna mana hasada babban bala'i ce. Shi yasa wani malami mai hikima yake cewa kullul adawati qad turja mawaddatuha illa adawatu man adaka min hasad. Duk ƙiyayya ana sa ran ta gushe ta koma soyayya. Duk ƙiyayya ana sa ran gushewata. Banda ƙiyayya wanda kai ƙiyayya da kai akan hasada. Mai ƙiyayya da kai akan hasada to babu hasada da ƙiyayya nan za ta gushe ita. Saboda muddin yana ganin abin da bai so gare ka, to hasadan nan ƙiyayya nan ko tana nan. Wani malami yake cewa a aɗaitu kullan nasu min nafsi ridan illa alhasuda fa innahu a ayani ya ba fa ma yurdihi illa zullati wa zihabu amwali wa qat'u lisani. Yace kai ni fa na ba kowa abin da yake yarda, kowa na yi mai abin da yake yarda. Wanda ka son girma na bashi girma, wanda ka son kyautatawa na kyautata mai, wanda ka son kaza na yi mai, duk na nemi yardan mutane kowa ya yarda da ni. Yace illa alhasudu fa innahu a'yani, amma kan mahasadi shi kan ya buwaye ni, na rasa abin da zan wa mahasadi. Don shi kan ya ba yana ƙi, bai yarda ya gudda adawa ta ba. Fama yurdihi illa zullati, don babu abin da ka yarda da shi in ba ya gana ƙasƙasta ba. Ƙasƙasta ta ɗaya ka yarda da shi, ya ga ɗai na wulaƙanta, to shi ɗaya ka yarda da shi.
Wa zihabu amwali wa qata'u lisani, da gushewar dukiyoyi na ya ga yau ban da ko 'yar biyar. Wa qata'u lisani, kuma da yankewa harshe na ban cewa komai. Yau shi ɗaya zai yarda da shi. To ina magana take ko? Yaushe ko zai yarda? Saboda hasada babban bala'i ce. Yanzu bawan Allah ga da ya hito da alkhairin ga Allah ya saka mai da alkhairi. Yanzu wasu 'yan kasuwa aka ce suna nan suna ta baƙin ciki da abin da ya kai. 'Yan kasuwa sai dai ku mutu ko ku sab ko ku yi da yayi. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu wani daga cikin 'yan kasuwa mai nuhin alkhairi ga zuciya ta wanda zai yadda irin wannan bawan Allah yake yi. Yanzu mi Allah ga mutumin da yake samun miliyan 10, miliyan 20, ya kayar da miliyan 5 ya taimaka ma mutane da su. Mi Allahi a ciki, sannan ya ga abin da Allah zai mishi. Alƙawali daga Allah, wanda Allah bai tadda alƙawali, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah da bakin shi, Allah ne da kanshi ya faɗa. Allah ya faɗa a littafin shi, ya ce in tansurullaha yansurkum, in tansurullaha yansurkum. In kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Wannan shine taimakon Allah, ka taimaka ma bayan Allah. Don Allah bai buƙatar taimako, in ya ce ka taimaka mishi yana nufin ka taimaka ma bayan shi, ka taimaka ma addinin shi. To Allah ya alƙawari in kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Don haka muna da tabbas, muna da tabbas, tabbas mun tabbatar da wannan bawan Allah, Allah zai taimake shi. Sharaɗin da Allah ya sa ya cika sharaɗin, ya taimaki Allah, shi ko Allah bai saba, kuma Allah zai taimake shi. Ya duba kawai ya ga yadda Allah zai buɗaɗa mishi arziki ya hito mishi. Duniya da lahira sai Allah ya wadatar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah baya gushewa cikin taimakon bawa muddin bawa yana taimakon dan uwan shi. To kai kuma kana nan da baƙin nuhi da baƙar zuciya, kai abin da kaka so kaga kowa ya wulaƙanta, kowa ya talauta, a ci gidan kowa a wayi gari ba a ci abinci ba, kai babu ruwanka, hankalinka bai tashi. Ka ci abin da kaka ci, iyalinka su ci abin da suka so, kowa da makwabtanka da kowa su kwana da yunwa, ba ruwanka. Har da ƴan uwanka su zan cikin matsala, ba ruwanka. Ina magana imani gare ka? Saboda haka aka tara dukiya, Allah ɗebe mata albarka, Allah ɗebe ko wuta ko ɓarawo ko makamancin haka, Allah ya jeho ƙasƙanci a cikin da. Duk dukiyar da ba alkhairi da ita sai Allah ya tura bala'i cikin da. Annabi addu'a ya ce, mala'ikun Allah ka addu'a kuma Allah ka turo su su yi. Cikin ƙasa kullum mala'iki biyu ka sabkowa. Guda abin da yake cewa Allahumma ati munfiqan khalafa, Allah ka ba mai ciyar da dukiya ta yi a alkhairi, Allah ka ba shi maiwa ga abin da ya ciyar. Ka san ko Allah baka ba da naira 1000 ya baka 1000. Man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Allah lullunka maka yake, ba wanda ka basuwa na daidai da abin da an ka bashi ba, lullunkawa yake yi. Mala'iki guda shi kuma abin da yake cewa Allahumma ati mumsikan talafa, Allah ka ba mai riƙe dukiya ta yi hasara, Allah ka jeho mai talafa cikin dukiyar. Mutum nawa ne suka lullunka wannan bawan Allah ga dukiya, amma ba su iya yi, ba a nuhe su da alkhairi ba, don haka ba su iyawa. Gwamnati lokaci ya yi wanda ya kamata gwamnati yanzu a hita batun komi, a hidda mutane cikin ƙangin abinci tukuna. Babu babban matsala kamar ta tsaro da ta abinci. Yanzu mutane ga ainihin matsalar tsaro wanda an san da cewa gwamnati tana bakin ƙoƙari game da wannan. To amma matsalar yunwa, mutane na cikin matsala. Allah ɗaya san iyaka wanda ka kwana 3 kwana 4 bai ci abinci gidan shi ba. Babu abincin.
Babu aikin yi, in ka yi ƙarfi kamar haɓa ƙasa ba sai ka samu aikin da za ka yi ba. Ai sai ka samu aiki. Sai da aiki sannan za ka samu. Babu aikin to. Ka hita da kayanka na kafinta, ka hita da kayanka na mai, ka hita ka yo yawo ka dawo baka samu komai ba. Waka gini, bale Messi ya samu. Waka gini, bale kafinta ya samu. Waka gini, bale duk babu aikin yi saboda talauci ya yayyaɓe mutane. Don haka babban aikin da gwamnati ya kamata ta yi, ta yi hito da abin da zai sauƙaƙa ma mutane. A fito da hanyoyin abinci, a yau oda abinci a ba talakawa su ci su hankalinsu ya kwanta, su yi gwamnati addu'a. Addu'ar nan ta talakawa babban alkhairi ce. Babu alkhairi kamar addu'ar talaka. Talaka ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba ku nasara. Wannan addu'ar ta talaka ta fi komi amsuwa, Allah ya fi sauraren ta. Bisa ga addu'o'in 'yan siyasa, addu'o'in talakawan nan babban magana ce. Saboda haka gwamnati ta yi oda abinci a raba ma talakawa, maimakon ainihin a raba ma 'yan siyasa kuɗi su ta yi su yadda suka ga dama, a sai abinci a raba ma talakawa. Gwamnati ta yi oda abinci a ba talakawa. Ƙasanmu muna da wadatar da muka iya noma ma kanmu abinci, amma matsala an bari a yi noman balai. Ba noman. Kuma bala'i ne na wasu 'yan siyasa su suke tadda ƙayar baya. Wallahi in kun dubi matsalar Isa, bari mu ɗauki matsalar Isa. Ku yi tunane can inda an ka hito lokacin gwamnatin mara burki babu ɓarawon da ka kai hari Isa. Ko mutum an haka ma in aka ce ɗan Isa na yanzu ana sako shi. In ya ce maka ka bi hanyar gundumi sadda ba abin hanyar gundumi, hanyar hankalinka kwance ka bi hanyar gundumi ka hurce. In aka kama ɗan uwanka ka zo wurin shi yanzu ana sako shi. To wai me yasa aka ta'addanci a garin Isa wanda yake a da ba ai? Ya kamata in kuna bincike ku yi bincike game da wannan matsala. Wallahi akwai laushe cikin daɗi. Ku yi bincike. Sarkin akwai lokacin da aka koro barayi sun ka shiga gida ne ya ba su kariya, mutanen garin sun ka tashi ƙone gidan. Duk wanda a ɗan Isa ya san da haka nan. Mutanen Isa an yi haka nan ko ba a yi ba? Akwai wanda suka sani? Eh? Aka koro barayi sun ka shiga gida ne ya ba da kariya. Sun tashi ƙone gidan. Saboda haka misa da ba a kai hari Isa yanzu ake kai don me? Me an ka samu na canji? Da mina na akwai wanda yanzu babu. Don haka mu muna da tuhumma ga masarautar Isa. Mu muna da tuhumma gare ta, tuhumma muka yi. Muna da tuhumma ga masarautar Isa game da ta'addancin Isa. Misa da ba a yi yanzu aka yi. Shi ya tambaye mu. Mina na akwai da wanda yanzu babu. Ko mina na akwai yanzu wanda da babu. Yaya an ka samu canjin? Saboda haka muna so a yi bincike mai ƙwari game da wannan matsala. A yi bincike. A yi bincike. Muna da sirruka waɗanda mutanen garin su ka ba mu waɗannan sirrukan, don haka mu mun san akwai matsala. Mutanen garin Isa sun san akwai matsala. Saboda haka idan kun ka bari 'yan siyasa suka ci gaba da kawo muku matsaloli, to wannan ku saki baki har a kawo muku matsaloli sai a ɓata tsarin mulkin naku. Wasu 'yan siyasa waɗanda ba ku ba, su za su shirya muku ga a bari gwamnatin ta zauna lafiya. Saboda haka muna kira gwamnati ta tashi tsaye. A kula da waɗanga matsalolin guda biyu manya ne, matsalolin nan na ainihin tsaro da kuma matsalar talauci da aga mutane da rashin abincin da yawa mutane yawa. A kula da matsalolin mutane. Mutane sun zo sun ba da goyon baya, sun ba da kowane irin taimako.
Allah ya sa an yi nasara. Ku ko ya kamata ku sakan kama mutane da alkhairi, ba mutum ya yi maka alkhairi kai mai sharri ba. Mutum ya yi maka alkhairi kai mai alkhairi. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ai babu abin da aka sakamakon kyautatawa in ba kyautatawa ba. Talakawa sun kyautata, sun zaɓe ku, ku kyautata ma talakawa, ga ku bari yunwa tana biya su tana kashewa. Yanzu wanda ake ba da labarin nan, rashin abinci gida ne ya kai wurin da har ainihin wai abincin da aka ci babu, har wannan matar ta yi tunanin bari ta dafa ruwan zahi ta sa gishiri wasu sha don ɗaya su yi kwana. Ba san bala'i na ba. Aka ce sun sha sun mutu, sun sha ruwan gishirin sun mutu. Allah zai tambaye ku shugabanni, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, na jihohi duka Allah zai tambaye ku. Allah zai tambaye ku. Talakawanku waɗanda aka ba ku jagorancinsu, dole ne ku kula da su. Al'imamu mas'ulun wa mas'ulun an ra'iyati, kullukum mas'ul. Don haka imamu abin tambaya ne, duk shugaba sai an tambaye shi, kuma sai an tambaye shi game da abin da aka ba shi kiyo. Don haka gwamna za a tambaye ka game da matsalolin talakawa a cikin jiharka. Shugaban ƙasa za a tambaye ka game da matsalolin talakawa a cikin ƙasa da rayukan talakawa da ake kashewa. Wai ku ji wannan babba, babba gijin babba da jikka. Ba abin da ka ba ku mamaki, wai ku ji talahe-talahe da halakoki da aka yi mutane talakawa da rayukansu ake kashi, wai babu jaje, babu zuwa ta'aziyya, babu komi. Amma ka ji masallaci ya rusga a fadar sarkin Zazzau, mutum 10 wani abu sun ka mutu, ya tashi ya ta yi ta'aziyya tunda ta sarauta ta. Mu ko sauran rayukan mu ba komi ba ne. Shi tunda ta sarauta ta gidan sarauta na su za a kula da su, amma sauran fa babu ruwan kowa da su, bai kula ba, rayukan banza ne su. Amma ya je ya ma sarkin Zazzau ta'aziyya, masallacin fada shi ya rusga, wasu mutane sun mutu. Amma yoshe ne mutum nawa aka zuwa a kashe lokaci guda, a kashe mutum 40, mutum 50 a gari guda, ba ruwa ne. Amma in ya fada gidan sarauta zai yi magana, kuma zai je jaje. To yaushe kaka zama ba ruwanka da komi, illa an ce an taɓa gidan sarauta kai magana, ko an taɓa kahirai kai magana, kuma ka ce jagoran musulmi kake. Ba jagorancin musulmi haka nan. Mu mun san namu, waɗanda ka yi muna su ne namu, waɗanda sun kula da musulmi su an na musulmi, wanda ba ruwa ne da musulmi mun san ba namu ba ne ba. A kashe Dibora kai kumfan baki, a kashe musulmi ka kama bakinka. Har yanzu ni ban ji abin da ya ce ba game da kashe Malam Usman, ko ya magana? Har yanzu ban ji abin da ya ce ba, amma inda Dibora ta radda aka kashe ta ne ya magana. Dibora a ɗiya tai. Malam Usman ba ɗanai na ba. Don haka bai bakin ciki ka kashe Malam Usman ba. Dibora ya bakin ciki an kashe. Duk dibororin da akwai Allah kashe su gaba ɗaya. Kuma duk wanda ya goya ma Dibora baya, Allah ka gwada muna baya gare shi. Allah ka halaka shi har shi har Dibora. Dibora ce mi, ka bar musulmi ka goyi bayan Dibora. Dibora mi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الله خلق الإنسان من عدم وجعله متميزا بين سائر خلقه بحسن الصورة وجمال التركيب، وشق له جوارح بها يسمع وبها يتكلم، وفيها منافع أخرى. تفضل الله عليه بنعم خصه بها دون خلقه. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. قال ابن كثير رحمه الله: يخبر تعالى عن تشريفه لبني آدم وتكريمه إياهم في خلقه لهم على أحسن الهيئات وأكملها، كقوله تعالى: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أن يمشي قائما منتصبا على رجليه ويأكل بيده، وغيره من الحيوان يمشي على أربع ويأكل بفمه. وجعل له سمعا وبصرا وفؤادا يفقه بذلك كله وينتفع به، ويفرق بين الأشياء ويعرف منافعها وخواصها ومضارها في الأمور الدنيا في الأمور الدينية والدنيوية. وحملناهم في البحر والبحر على الدواب من الأنعام والخيل والبغال والحمير، وفي البحر على السفن الكبار والصغار. ورزقناهم من الطيبات، أي من زروع وثمار ولحوم وألبان من سائر أنواع الطعوم والألوان المشتهات اللذيذة والمناظر الحسنة والملابس الرفيعة من سائر الأنواع على اختلاف أصنافها وألوانها وأشكالها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، ومع نعم الله التي لا تعد ولا تحصى على بني آدم، فلا تزال نفسه تطمع إلى أكثر من حقه. وهذا محمود إذا كان الإنسان يسعى إلى التزود من عمل الخيرات وترك السيئات، بل إن المسارعة إلى فعل الخيرات مما حث عليه الشارع ورغب فيها، وبين أن ذلك من عمل الأنبياء والصالحين، كما قال تعالى: إنهم يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. عباد الله، ينبغي لمؤمن أن يحذر من مداخل الشيطان وتلبيسه. عباد الله، إن للشيطان على العبد مداخل كثيرة، ومن تلك المداخل مدخل تمكن من أن يصطاد به عددا غير قليل من الناس، وذلك هو الحسد. تلك الآفة التي توجر الصدور وتورث العداوة والبغضاء والشحناء في نفوس أصحابها، تنغص حياتهم لما رأوا نعم الله تترى يتفضل بها على من يشاء من عباده. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما، فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا. وقال بعض السلف: الحسد أول ذنب عصي الله به في السماوات، في السماء، يعني حسد إبليس لآدم عليه السلام. وأول ذنب عصي الله به في الأرض، يعني حسد ابن آدم لأخيه حتى قتله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.